Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar 16 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Tsawon watanni 34, al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni suna ta ƙara lalacewa. Lokaci fa ya yi na mutane su mai da son zuciya ganga, a yi aiki da hankali gami da tunani domin a ceci ɗan abin da ya mana saura. Wagga muguwar shawara da Maitanan Asad ya kwaɗe a kwanan baya. To kun gani, wasu mutane har sun fara aiki da batun. Saboda mun ga wani bidiyo yana yawo saman wasu, ana zancen cewa ai an kama wani ɓarawon moto, wai har an hallaka shi. Mutanen ba abin da ya sha musu kai. Suka yi filme suna gwaji cewa gashi har za su haƙa rami su turbaɗe shi. ‘Yan uwanmu ‘yan ƙasa ‘yan Nijar, wallahi kowa ya maido hankalin shi cikin jikin shi. Abin da daɗin rai bai gyara ba, ɓacin rai baya gyara shi. In lalata ce, waɗanda suka yi ta sun riga sun yi ta. Zalunci ne aka yi tantagarya, Allah shi kuma ba a sa shi ba a hana shi. Sai ana son a yi ma abin lulluɓin tugulmus, a kwaskwarimance shi da ƙarhi da yaji, ana son sai an mai da gaskiya ta koma ƙarya, ita kuma ƙarya ta koma wurinta. Alhali abubuwa biyu ne waɗanda ba su kama da juna sam sam sam. Yanzu ku dibi tashe-tashen hankula ga su nan suna ta wakana. Shekaran jiya mun ga ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta fitar da wata sanarwa tana cewa ai ta yi kutse cikin garin Garbunya da ke cikin jihar Tillabéri a wata barikin sojoji, amma har yanzu babu takamaiman menene gaskiyar abin da duk ya faru. Shin sai a rungume hannuwa mutane suna kallon ƙasar mu na narkewa kamar kendir, babu wanda za ya cewa komi? Tunda ko a ranar 13 ga watan Mayun nan da muke ciki, wani gari da ke yammacin Yalo da ake kira da suna Danyaku, wasu mutane ɗauke da makamai sun yi kutse cikin garin inda suka kwashe busashe, har ma suka yi sanadiyar salwantar rayuwar wani mutum da ya bi shigarsu yana yunƙurin ya ƙwace busashen. Su kuma mazaggarin Danyaku washe gari ranar Alhamis 14 ga watan Mayun nan da ta gabata suka ce za su je su ɗauko fansa a cikin wata kamfama da ke cikin garin Danyaku, inda hakan ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane huɗu, tsoho guda tugub-tugub da mata uku. Sannan suka ƙuga ma rumbunan da ke cikin garin wuta gami da gidaje. Yayin da a ɓangare guda rayuwa take ta ƙara baƙanta cikin kantonkin Kukuru da ke cikin jihar Tillabéri. Ko baya ga al'amarin da ya faru satin da ya gabata cikin garin nan da ake kira da suna Tidda, wanda ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane takwas zuwa tara, aka ƙona rumbunan da ke cikin garin. To wannan karan aiki ya haddasa zulumi gami da kukan zuci, saboda ko ba komi, sannu a hankali yunwa tana son ta mamaye mazaggarin. Domin idan ba a manta ba, shekarar da ta gabata da yawa daga cikin mutanen da ke rayuwa a wannan yanki ba su samu sukunin aiwatar da noma sam-sam. To kuma yanzu ɗan wanda suka yi, sai a zo a ƙona rumbunan cikin garin, a kwashe busashe. To wannan abin ya yi sanadiyar tsundumar mutane cikin mawuyacin halin gaba kura baya sayaki, domin ba a zakkuwa a ba da agajin gaugawa. Ko wancan al'amari da ya faru cikin garin Tidda, ƙungiyoyin sa-kai ne suka zo suka kashe mutanen tara, suka ƙuga ma rumbunan wuta. To yanzu zancen nan da ake yi, waɗanda ke da bakin magana suna nan suna faɗi suna ƙarawa, wannan al'amari in har ba a taka mai birki ba, to ba a san inda za ya tsayawa ba. Domin da yawa daga cikin mutane an raba su da matsugunninsu, yunwa kuma tana nan sannu a hankali tana gurgurarsu. Daman mutanen da ke rayuwa cikin karkara daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar Noma da kiwo ne suka dogara da shi, sai ɗan kasuwancin da suke yi. To sai a zo cikin kasuwan nan a zo a yi ma mutane kashin gilla. An sa firgici da tsoro cikin zukatan jama'a. To waɗannan abubuwan su ne suka dagula komi da komi, gashi halin da mutane suke ciki. Kusan kowa bai yarda da kowa ba. Kun ga dai abin da ya faru kwanan baya. Mutane rauna ne aka isko su da su, aka kakkashe su. Wasu kuma saboda kalar kwatarsu. In hankali ya ɓace, hankali ake sawa a nemo shi. Kun dai gani abin da ke faruwa cikin maƙwabciyar ƙasar mu ta Mali gami da Burkina Faso. To kenan bai kamata ba ana ikirarin cewa kashi 99 cikin 100 mu musulmi ne, amma an kasa a zo a kama hannun juna. Ana ƙoƙarin da ƙarfi da yaji sai marasa gaskiya ya samu gaskiya, shi kuma an san abin gadi yadda aka kitsa shi, yadda aka ƙulla shi. Wallahi mutane su yi anniya. Duk wani intérêt da wani calcul na banza da wofi fa sai kun maida shi gehe, sai fa in akwai al'umman ne fa za ku tunanin gobe in siyasa ta dawo ku je ku nemi ƙuri'u wajensu. To yanzu kuna kallon wutar fitina tana cin su sannu a hankali, amma kuna nan kuna ta calcul daga ƙasa kus-kus-kus. Calcul irin na banza da wofi wanda baya amfana muku komi. Ƙaryar bado fa ta ruwa ce. Waɗanda ke rayuwa cikin ƙauyuka, 'yan ta'adda suna gallaza musu iya sa ransu, babu wanda ke zakkuwa ya ba su agajin gaugawa. Sannan su kuma waɗanda ke rayuwa cikin birane daban-daban na ƙasar mu, su kan kansu abin da ake nan ana yi musu kusan iri ɗaya ne da abin da 'yan ta'adda ke yi. Masu sana'o'i daban-daban, masu otaloli, su ma yanzu abin ya kawo gare su, domin da yawa daga cikinsu suna nan suna ta liƙewa sam. Ai sai baƙi na shigowa cikin ƙasa, sa'an nan ne za su samun wani ɗan abu su gurgura. To yanzu patente da taxe iri-iri, kala-kala na fita hankali. Shin ba sai sana'a tana tahiya ba, sa'an nan za a amshi patanti? In aka yi magana aka ce su sassakta ma mutane da sauransu, sai wasu marasa imani su hito su danganta waɗanda suka ce a sassakta musu, wai da cewa wai suna da haɗin kai da 'yan ta'adda, wai dan a shigo da makamai ne da miyagun ƙwayoyi da dai sauransu. Shin in an yi bincike aka ga makaman ko miyagun ƙwayoyin, wanda ya yi fataucin su, shin doka ba ta aiki a kan shi? To wanda ba miyagun ƙwayoyin ba ne ko kuma ba makamman ba ne ya ɗauko, bawan Allah wani ɗan biɗa ne, tufahi ne ya yi ma uwayen shi da iyalin shi, sai a amshi a gallaza mishi. Satin da ya gabata cikin garuruwa daban-daban, ba an ce a hito a yi tahiyar jerin gwano ba, a ba da goyon baya zuwa ga jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya? Kaka aka yi? Misalin abin da ya faru cikin garin Maraɗi. Ku tambayi Raba Duniya mai alo-alo. Tun da yake shi ke faɗi da bakin shi, bai taɓa ganin walaƙancin duniya ba, sai da ya yi alo-alon cewa mutane su hito ranar 13 su yi tahiyar jerin gwano cikin garin Maraɗi. Zagi da baƙan magana iri-iri, kala-kala, wani wuri ma barazana ake mai a ce in bai hice daga nan ba rayuwar shi za ta ɓaci. Wani mata da sun ji labarin ko na fiya wata ba a ba su, sai ka ga mace ta ɗebe hijabi ta koma cikin gida ta ce ina ce a jaban kada in je zafi ya hallaka ni. Sai su kiya. Haka abin ya kasance Damagaram. Da ƙarfi da yaji ne da kwaskwarima da ƙarya ake son a hiddo mutane. Alhali mutane sun gaji, abin ya ishe su. To tun da kun lura mutane sun gaji, abin ya ishe su, to tun suna da ɗan sauran kumiya ku, ku yi ƙoƙari ku tattare ya naku ya naku, ku san inda dare ya yi muku. Amma marmakin haka sai a hito ma mutane da wata kwaskwarima irin ta banza da wofi, maganganu domin a ɗauki hankalinsu, ana cewa wai wasu jihohi za a ƙirƙirowa, jihohi a ƙirƙiro wasu jihohi, da me za a ƙirƙiro su? Waɗanda adda kwai ma ƙaƙa aka kwashe da su. Ana nan ana amsar dala 20 20 na recreation kin yara. Alhali man fetur yana ta bulbula yana ƙara, ba a san inda kuɗin suke yi ba. Wai kuma sai a zo da wata kalmar banza da wai a'a iko za a gusawa kusa da talaka da sauran su, sharban décentralisation kin da kuka wargaje ta. Wanda aka kawo ade tamkar mutum ya tayi wajen diga ne, sai ya taima mutane ma tsalle mun tsami abin da ya ga dama ya yi. Abin nan sai an maida shi inda aka ɗauke shi. Demokaradiyyar nan fa, doka da oda sai sun komo cikin ƙasar mu ta Nijar in ana son a ga daidaituwar al'amura. Kuma wanga zalunci da aka yi sai fa an walwale shi fa. Dole ne 'yan siyasa ko su so ko su ƙiya, su da suka assasa wanga abu, wallahi sai sun zamna sun fuskanci juna su gaya ma juna gaskiya tantagaryarta. Wanda aka yi ma laifi shi kuma ya yahe, rayuwa ta ci gaba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.